Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV. Kai tsaye kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga. Wanda a yau na zauna ne still kamar yadda na saba in gabatar muku da wani takaitaccen faifai dangane da wani abu da wani ya taso. Amma kafin nan, ina jinjina ga dukkanin masu kallon mu na faɗin duniya a ko ina suke. Kuma idan na ce a ko ina suke, masoyi, maƙiyi, mai zagi, mai yabo da kowa. Ina jinjina gare ku kuma ina yi muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Alhaji Nafi'u Dogon Dila garin Gusau, ban san me zan ce ma ba a wannan shirin duba da goyon baya da kuma tallafin da ake ba wannan shirin, wanda wannan shirin daman naka ne. Akwai bawan Allah da ake kira Ɗahiru Argungu, wanda shi nake cewa ba daman baka san masoyinka ba sai lokacin da jarabawa ta zo ma. Ina jinjina gare ka, Ɗahiru Argungu. Kamal, don shi Kamal Katsina bakin ɗan Jamus ne kira shi ne. Ina godiya sosai zuwa gare ku duk dai. Wanda na faɗi sunansa da wanda ban faɗa ba, su mutanen Kano na musamman ne. Da mai zagi na da wanda bai zagi na, in dai Kano yake, to wannan shi matsayin shi daban ne. Fata dai Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji ya haɗa mu cikin alkhairi. Saboda yana son tabbatar mutane da cewa idan dai har Allah Ubangiji ya sa na samu yadda nake so, gabana za a yi final yadda zan bayani a kan shi. Amma kuma ban samu mun ba, babu yadda aka iya. Abin da na in gabatar shine a duba da cewa yanzu an kai wasa na ƙarshe, wato final na damben motar mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, a Abba Gida Gida, wanda kamar yadda mutane suka sani, automatically Yayan Tarasa ya kai final, duba da cewa a kowane ɓangaren kudu da a Gurumada shi shi kadai ne ya rage, wanda ko da suka zo kwata final mutum huɗu na Jamus, wanda idan ba za ku iya mantawa ba a damben sarauta ma kai suka fito, wanda a ƙarshe dai an janye ma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, shine zai buga final da Yayan Tarasa. Mun yi program inda nake cewa ni na fi ganin ya cancanta akan wasu dalilai nawa, inda wani bawan Allah ma'aikaci ne na wani a gidan rediyo na ƙasar waje, wanda ya ce shi bai ji wani jimawa yana kallon dambe ba, amma yana bibiyan mu idan aka yi dambe, idan ya kalli sharhin mu wani lokacin kafin a yi dambe, ko da za a yi damben zai fahimta. To ina godiya gare ka, kuma ina jinjina da hakan, kuma ina godiya da kasancewa tare da mu, wanda ya ce dalilin da ya sa ya ƙara bibiyar damben kenan. Tun da ka buƙata, to na san duniya tana buƙaci. Me dalilai wayanda ni Shamsu Shagon Niga na duba har nake bayanin cewa a ina ga a janye ma Alasan, saboda tun can lokacin na yi bayani na ce kowane su ya cancanta, amma dai me ana ya janye ma Alasan. Da wannan ni dai zan ce ku kasance da wannan faifan farko kafin bayani na biyu. Mu sha kallo lafiya. Abin da zan fara da shi na farko shine a wato damben sarauta na shekarar ta wuce, wanda kowa ya sani, dukkanin mai kallo ya san cewa Alasan janye ma Alƙanan Bello ya yi, ba an fidda Alasan ne ga damben sarauta ba, kamar yadda ga shaida nan za ku gani a halin yanzu, wanda shi Alasan ya janye mar. Don haka janye ma wani ba illa ce ba ku shi Alasan ɗin. Ku duba ku ga inda kowa ya sani, kawai dai zan maimaita ne kawai. Kowa a ya san da wannan, wanda ba ɓata lokaci ba daga janyewa suka ci gaba da damben su na shi da Dogo Mai Takwasara, inda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya kakkamta ya matsayi bige Dogo Mai Takwasara a wannan ranar. Wanda a abu na biyu kuma shine dambe na festival, wanda Alasan ya ci gold medal a shekarar ta wuce, inda yadda idanunku suke gani, inda a wannan final ɗin ya canye a babban abokin karawarsa, wato Bahagon a Ali Kansila Babba, wanda wannan ya ba shi dama canye a sarƙar zinar, wanda wannan na daga cikin nasarorin da Alasan ya samu daga shekarar ta wuce a zuwa yanzu. Kowa dai a masani ne daidai gwargwado, dukkanin mai bibiya ya san da wannan, ko kuma ya ce Ya san da wannan lokacin. Idan ma kuma baka sani ba, to gashi nan, tabbas tabbas Alasan ya ci a sarƙar zinari a shekarar ta wuce, wato kamar yadda ake cewa a turance gold medal, wanda ya fidda a ko kuma in ce ya bige Bahagon Ali Kansila babba, wanda yana daga cikin abokanan karawarsa. Sai kuma na gaba, Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda shine ya ci damben mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto final, wanda final ɗin nan guda biyu ne, sai da aka fara yin ɗaya a cikin stadium, sannan inda aka yi turmi shidda bai yi kisa ba. Wannan shine turmi na a wasa na biyu, inda sai da aka yi turmi uku zuwa na huɗu, Allah ya yi iko sai bawa Alasan nasara, ya bige Shagon Kosi Layi, wanda shi ya nuna ya zama na zakaran a wannan gasar. Wannan duk da yana daga cikin manya-manyan nasarorin da Alasan ya samu, wa'anda ko kaiwaye ko kaiwaye baka isa ka zo ka kawo nasarorin da wani ɗan dambe ya samu a shekarar ta wuce kamar na Alasan ba. Wallahi babu shi, babu, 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 babu. Har a shekarar ta wuce ma, wannan damben na gwamna kenan wanda Alasan ya kai final yanzu, a shekarar ta wuce ma fa Alasan ya kai final, inda a Shagon Aurin Tunga Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi nasara, duba da cewa duniya lokacin ba ta tunanin cewa wallahi Shagon Aurin Tunga zai iya bige Alasan, amma dai Allah ikonsa, a ko in ce hukuncinsa shine tabbatacce, inda ku za ku ga abin kamar wasa kwaikwayo, har an yi an ƙare fa kenan daga tarika wasar, wanda a dukkanin mai kallo ina kyautata ya san cewa a ƙasa Alasan ya fi ƙarfin a Shagon Aurin Tunga. Saboda kafin wannan final ɗin Alasan ya bige Shagon Aurin Tunga a wannan kisan wanda an yi wannan damben cikin gidan damben Sokoto ne, wanda a lokacin da damben ɗan Tambuwal bai jima da budewa ba, wanda shi ne kisa na farko da shi Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya ma a Shagon Aurin Tunga ba, wanda wannan kisan ko kai ka san cewa kisa ne tsantsarfin ƙarfi, wanda ba a nan ɗaya ma, a cikin garin Kano fa Alasan ya bigi Shagon Aurin Tunga, wanda a damben sarautar ma da ya gabata na waccan shekarar a wuya ta ma Shagon Aurin Tunga yawa, inda dole ta saka shi ya ba wa Alasan a kisa, wanda wannan ina kyautata zaton cewa insha Allahu mutane da yawa sun san da wannan. Idan ma kuma mutum bai sani ba, to yau ya sani, gashi Shamsu Shagon Niga ya sanar da shi. Wannan su ne nasarorin da Alasa ya samu shekarar ta wuce, kuma a wannan shekarar ga wasu, wanda a wannan final dai za a buga shi ne tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma Yahayan Tarasa, a wanda za a yi shiri na Alhamis ɗin nan ta sama gidan Mamman Bashar Dan Liti da ke Kano, wato babbar jami'ar damben Najeriya kenan. Wanda a yana da kyau kafin komai, duk da akwai sharhi tahe zuwa gare ku na waɗannan duka wasannin, amma dai a ido, shin ya wasa take tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma Yahayyan Tarasa? Ina nufin ya wasar take? To, Alasan ya taɓa yin ɗin wasa biyu, amma shi ma kuma ba da kisa ba, da point ne. Ya na farko a Dambe Warriors, kamar yadda zan nuna muku insha Allahu. Na biyu kuma a jihar Katsina, wanda ba za ku manta ba ran jama'a sosai ba, inda dalilin ciwon hannun Yayan Tarasa ya sa ya ban ma a Alasan a kisa. Wanda kafin komai zan ce ku kasance da wannan fayafayen, saboda an yi Kano, an yi Katsina, kuma an yi Marabar Yanya ma da gani ya kori ji. Kasance da wannan faifan. Wannan a Dambe Warriors ne, inda ka duba ka ga girma da kuma ƙarfi na Yahayyan Tarasa, amma kuma ka diba yadda damben suke kasancewa da Alasan. Alasan shi ke kai ma Yahayyan Tarasa a yaƙi, duba da cewa Yahayyan Tarasa ba ƙaramin a ɗan dambe ne ba, amma wannan Bai karya ma Alasan gwiwar wani abu ba, Alasan ke karmar yaƙi, wanda wannan ya samo asali ne dalilin a tsantsar jaruntaka. Dukkanin damben su akan yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba, wanda a wannan wasar da ya Dambe Warriors ne kamar yadda na gaya muku, wanda daga ƙarshe za ku ga Alasan dai shine wanda ya yi nasara a wannan wasar, wanda sai dai ba nasara ta bige shi, bige Hayyan Tarasa ya faɗi ƙasa ba, saboda a dukkanin damben da suke bugawa tsakaninsu babu wanda ya taɓa bige wani, wanda a dukkanin damben su kuma yana ɗauke ba daɗi, wanda ake kiran ɗauke ba daɗi, yadda a dukkanin mai kallo ya san da wannan. Ka duba cikin halin da ake ciki, amma Alasan kamar yakan mai da abin lamarin kamar na wasa, wanda babu abin da ke haifar da wannan bayan tsintsar jaruntaka da kuma mazantaka. An da ku sai da kowa ya tsaye yana kallon wani. La haula wala quwwata illa billah. Kai, jibi akwai yaƙi malam, akwai yaƙi Lahadi. Da ƙarshe dai kamar yadda ku gani dai, Alasan shine aka ba winning wannan wasar, kuma an buga ta ne a cikin garin Katsina ƙarshe ƙarshe shekarar ta wuce, inda a nan ma ɗin Yahayan Tarasa shi yake ba da gari. Dalilin me? Dalilin a hannunsa yana ciwo, wanda wannan ya zama na jagora na janyewa, ko kuma in ce ba da kisa ga Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda duka duka dai yana da cikin abubuwan da za ka ɗauko ka tabbatar ma da duniya cewa lallai damban jibi wallahi tallahi akwai dambe. Fata dai kullum ni dai abin da ke fata, Allah Ubangiji ya sa a yi wasanni lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah ya sa a yi nasara. Lallai wannan kuma idan za ka kalli wasar za ka ga tsantsar ɗauki ba daɗi ne ake ba kaɗan ba, saboda mai ƙarfi ne da mai ƙarfi, sannan duk sun yi tarayya akan abu ɗaya, ga ƙarfi, ga lokaci, kuma ga juriya, wanda wannan shi ya sanya wasassa da Yahayan Tarasa ake mugun ɗauki ba daɗi. Amma har zuwa yau babu wanda ya bige wani, wanda wannan a wannan wasar idan za ku duba sai dai Yahayan Tarasa ya amfani da wata dama ta mamaya, ko kuma in ce ta a sata kamar yadda ake cewa ma a yaren dambe, inda ya so ya kai Alasan ya baro. Amma dai mai Alasan ya ɗauki wannan, wanda a dama yana daga cikin qualities na Alasan na cin duka, wanda ina son in tabbatar muku cewa Alasan cin dukar da yake ba dukkanin ɗan dambe ke yin sa ba, wanda wannan ba zai sani ba sai wanda yake kallon abu don ya fahimta, ba wanda yake kallon abu don ƙiyayya ba. Wanda yake kallon abu don ƙiyayya babu ta yadda za a yi ya ga jaruntakar maƙiyansa. Nan dai kamar yadda kuke gani, a shi Yahayan Tarasa ya haƙura ya ce a bawa Alasan a kisa, sai da shi ma ba bige a Yahayan Tarasa ya yi ya faɗi ba, amma dai ka kenan ya yi winning nasa su biyu, wanda wannan kuma a cikin gidan damben Marabar Nyanya ne aka gabatar da wannan wasan, wanda wannan dai gaskiya yana daga cikin wasanninsu wanda bai yi ɗauki ba daɗi da yawa ba, wanda kuma a to yau da gobe ce ta yi halinta, wanda amma da shi ma a wannan damben ya ƙare babu kisa, babu kisa a wannan damben har ya ƙare. Wannan gabatar da shi ne a gidan irin barewa da ke Marabar Nyanya Yan Tifa. A cikin wannan shekarar an yi dambe tsakanin Yahayan Tarasa da shi Alasan, wanda dukkansu a nan cikin garin Kano ne, wanda a duk wanda zai kalla kuma zai ga wasannin suna tafiya ne kamar yadda aka saba, wanda Alasan yana daga cikin quality ɗin Alasan cewa ba lalle ne ka iya taka dambe ka fara kai ma Alasan duka ba. Ba zan ce ba ka yi ba, amma dai wallahi abu ne ba mai ƙaramin wuya ba a ce Alasan ba shi ya fara kai ma duka ba gaskiya. Alasan kenan da Yayan Tarasa, wanda wayannan bayan Allah su ne ba za su buga wannan final din a ranar Lahadi, wanda ba wannan ne kawai damben da suke ba ko a cikin garin Kano, amma dai wannan yana daga ciki, wanda kuma duk wanda zai kalla zai ga cewa ana tsintsar ɗauki ba daɗi nan da ake a dukkanin sauran wasannin. Za ku ga cewa shine kuma still yake gaba yake faruwa a wannan wasar, wadda na gaya muku a wannan shekarar aka yi ta, bayan da duk Alasan ma ya bar Lagos ne ya dawo Kano, wanda da ya zo Kano, kamar yadda muka gaya muku, wanda ya karya da shi ranar da ya shigo shine Dogon Bahagon Zayanu. To Yayan Tarasa na daga cikin wanda Suka yi ɗauki ba daɗi da Alasan a cikin wannan filin a cikin wannan shekarar kuma, wanda kuma still har yau dai su ne a cikin ikon Allah za su buga final na damben gwamnan jihar Kano. Jalla Babba Hausa, yaro ko da mai ka zo an fika. Kano ta Dabo tumbin giwa, la ilaha illallah. Za ku ɗau karɓi bakoncin Shagon Niga insha Allahu. Na wannan damben shi ma dai an buga shi an ƙare, inda damben da still ya tashi babu kisa, wanda still wannan kenan ya biyo layin sauran damben. Wannan kuma wani dambe ne na kuɗi still aka saka ma Alasan da shi yayin ta rasa, wanda shi kashi wannan damben an yi ɗauki ba daɗi, wanda ake kira ɗauki ba daɗi, amma dai a sakamako guda ne, babu wanda ya bigi a wani. Watakila a wannan Lahadin wannan damben zai fara a kisa, amma dai yanayin wasar tasu ne sun yi tarayya ne akan wasu abubuwa da yawa, wanda shi yasa nake cewa a dukkanin wannan san wasa su ya san wasa ce mai ƙayatarwa. To lallai wannan final ɗin zan ce babu wasar da za ta ƙayatar kamar ta wannan final ɗin, saboda a final dai ba za ka ce hannunka ya ji ciwo ba ko wani abu. Ka san idan ka ba da gari, wallahi ka san me ka ba da gari, ka ba da gari ne ga ɗirkekiyar mota da manya-manyan kuɗi. To ba na tunanin cewa wallahi da gangan ka share, wanda damben da ya ɗauki ba daɗi, wanda da ƙarshe ma a Alasa sai da ya ari sana'a su Jackie Chan ya kulle a yayan. Sai kuma wata magana ta wani bawan Allah wanda a wannan tsakanin ne da shi ba na yi da wani ɗan kallo, wallahi tallahi. Ko yaushe a kace muna shirme shirme. To abin da ya fi ɗaure min kai shine muna shirme, amma kuma kai duk muka yi shirme muka aza sai ka zauna ka kalla. Kenan tsakanin mu da kai ma wa fa za mu shirmanci? Ai bai kamata tun da shirme muke idan muka yi program muka aza ka kalla ba, ai bai kamata ba. Sannan in kai ke yi, in ni ke yi, hasada mai hasada, kushen mai kushe, bakin cikin mai bakin ciki, ba sa iya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya canja wani hukunci da ya tashi gabatarwa. Hukuncin Allah shine tabbatacce. Duk wani abu da zaka so a ranka shirmin banza ne, in dai haka abin da Allah ya tsara wala akan za a je. Ba ka san Alasan, ba ka san a ce Alasan ya jaruntaka. Wannan abubuwan da kuka kalla, ko wanda baya son Alasan bai isa ya buɗe baki ya ce Alasan bai da jaruntaka ba. Balma a duniyar dambe, kamar yadda nake faɗa kullum, musamman kuma a wannan lokacin, babu ɗan dambe kamar Alasan. Inda yana magana dambe gargajiya ne, babu kamar Alasan. Shi shine na ɗaya. Duk wanda zaka ɗauko aza bayan shi sai dai ya zo na biyu. Wanda insha Allah gobe a shirin da za mu yi, kamar yadda na gaya muku, insha Allahu za mu jera muku wannan lokacin kamar yadda kuka buƙatu, za mu ci gaba da sharhin mu. Insha Allah za mu ci gaba da sharhi ba fashi, ko yaushe, kullum, sai dai in rana ta zo babu abin da za mu tattauna a kansa. Duk hasadar da mu za ka yi ma Alasan, duk hasadar da zan ma wani, wallahi ba zai sai canja abin nan ba, abin da Allah ya hukunta ba. Ka rayu kar ka rayu, Alasan dai jarumi ne. Idan kuma Allah Subhanahu wata'ala ya yi niyyar bashi wata nasara, hasadar ka da duk wani abu naka bai isa ya hana ba, saboda Allah baya shawara da ni ko kai. Duk idan na zauna na zauna, ni babu abin da zan yi wanda zan ce gashi tabbatacce, saboda me? Sai dai ko a program in hasashe ne, amma ba wai ina tabbatar da kaza zai faru ba. Sannan Alasan idan na koda shi, yana da abin kodawa. Haka zalika yaron nan yana girmama ni fiye da yadda dan adam ke tunani, ko a waya, kamar Bahago Mai Takwasara. Babu duk yadda zaka ce Bahago Mai Takwasara wani maƙiyin shi ne, maƙiyin shi ne. Bahagon Mai Takwasara a kyakkyawar ɗabi'arsa, wallahi ba abin da ya dame shi da kai. Abin da ya ɗauka baka iya mai komai wanda Allah bai mai ba. Zai iya zuwa ya baka hannu ku gaisa ya taya shi, amma ƙarya duka ɗan damben Gurma da halayya dai wannan mai kyau duka duka from A to Z. Hajiya ta Madina na san za ta gani. From A to Z ɗan dambe na Gurmaɗa babu mai halayya ta hulɗa da mutane mai kyau, wallahi babu kamar Bahago Mai Takwasara. An gaya mai Shamsu Shagon Niga maƙiyinka ne, an gaya mai Shamsu Al'amin Sokoto maƙiyinka ne.
An gaya mai cewa ai nemo ka aka yi a bige ka. Duk ka ce ma a ɗan dambe an nemo ka a bige ka kashe mai jiki, kai ka cuce shi ne, wallahi ka cuce shi ne. Babu wanda ke sai canja abin da Allah ya kaddara. Don haka daga ƙarshe dai yau cikin garin Sokoto za a fara damben maraƙi kamar yadda shi a sanarwa ta riga ta kammala. Ku kasance da mu daga wannan wasannin nan farko wanda za a fara yau za mu aza muku su. Haka zalika ku kasance da sharhin gobe. Wanda da wannan nake cewa Allah Ubangiji ya samu dace duniya lahira. Wasan da za a gabatar kuma ranar Lahadin za mu cika tattaunawa kafin rana. Gobe akwai sharhi wanda ake kira sharhi insha Allah.